A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ɗai ba mu kasance masu yin murna da faɗawar wani cikin bala'i ko musiba ba, kuma wannan ko da wasa bai cancanta ya kasance sifa ta wanda yake jingina kansa zuwa ga addinin musulunci ba. Illa iyaka mas'ala irin wannan mai sarƙaƙiya da haɗari, wacce kai tsaye take da alaƙa da tsaron ƙasa da kuma kiyaye amanata, mas'ala ce da take buƙatar a bi ta a hankali da sannu, a yi ta da taka tsantsan. Idan ka kalli masu tabbatar da laifi da kuma masu ƙoƙarin kore laifi daga wannan bawan Allah, kowannensu yana gina abin da yake hukunci da shi ne a babin zato. Muna zaton malamin nan bai yi ba, a'a, muna zaton malamin nan yayi. To abin da yake shine na daidai shine tunda al'amari yana hannun hukuma, to sai a yi kira ga hukuma da ta yi adalci gurin bincikenta, domin babu shakka hukuma za ta yi bincike, kuma in ta yi bincike abin da yake na hakika zai bayyana gare ta. To sai dai a yi addu'a, Ubangiji Allah, idan bawan Allah nan hannunsa wankakke ne daga wannan matsala, ba shi da hannu ko ba shi da masaniya a cikin alakar da ta gudana tsakaninsa da wayannan mutane akan cewa ga mu'amalar da suke nufin su bai sani ba, sun ba shi ne da nufin a musu addu'a. Wannan babu a shakka wajibi ne a yi masa adalci, kuma a kyautata masa zato, kuma a masa addu'a Allah ya ba shi mafita. Idan kuma ya kasance da saninsa ya san ga abin da za a yi, wannan idan ta bayyana kenan shine abin da ya faru, wanda kowanne daga cikin guda biyu zai iya faruwa, to sai a yi addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya yi riko da hannun jagorori kuma ya ba su ikon aiwatar da abin da yake na adalci a cikin wannan al'amari. Menene abin da ya fi damun mu anan? Abin da ya fi damun mu anan abubuwa ne guda ɗaya, shine yin kira da jan hankali zuwa ga mabiya ɗariƙar Tijjaniya, saboda wannan bawan Allah daga cikin ta ya fito. A cikin ɗariƙar Tijjaniya da akwai aƙidu da aka gina, wanda aka jingina su zuwa ga jagororin ɗariƙar shehinanta, musamman Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Idan ka shiga musiba, Shehu Tijjani zai kawo ɗauki. Ka kirawo himmar Shehu, ka kirawo Shehu, Shehu zai kawo ɗauki. Shehu gausi ne, da abin da yake faruwa a cikin duniya gausi ne yake tsarawa, sai ya biyo ta ofishin gausi, sai gausi ya yi stamping ya yadda kaza zai faru sannan ya faru. Yanzu ga bawan Allah ya shiga hannu, hukuma ta kama shi, kuma ɗaya daga cikin hadiman halara ta gausi, halara ta Shehu, sajan sama irin na Shehu Ibrahim ne. Yanzu ina Shehu, ina halarar, ina himmar Shehu, ina himmar Shehu Ibrahim, ina himmar Shehu Tijjani? Idza masaka zamanu yawman bi daimihi fanadi aya Tijjani, ka kira Shehu Tijjani, zai zo maka da luɗufi, zai kawo maka mafita, zai kawo maka agaji. In ka shiga bala'i, Shehu Tijjani yana tare da kai a ko da yaushe. Yanzu yana ina? Sai ga shi da manyan shehinan da zawuyoyin gabaki ɗaya yanzu sun rikice, ana ta raba hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'a, ai sai mu ji ana raba ambatan Shehu Tijjani, ai sai mu ji ana raba kiransa, a ce zawuya kaza ku kira ya Shehu Tijjani kafa 10,000, amma ba yi ba. Amma fasan da ake firi sai a dinga kiran Shehu, a rataye hotonsa, a ce zai ba da kariya, a ce an shiga bala'i zai fitar, in an yi kaza. Amma da aka shiga kuma cikin tsananin bala'in, an manta da labarinsa, an koma gurin Allah. Wanda irin wannan scenario din shine Allah ya ambata mana a cikin suratul Ankabut: fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Irin wannan shine abin da Allah ya ambata a cikin suratul Ankabut: fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Yayin da mushrikai ne, amma da suka hau kan kwale-kwale kan teku, gasa a tsakiyar ruwa, a cikin jirgin ruwa, igiyar ruwa tana juya su, sun hango halaka, sai kaga sun dawo suna kiran Allah, suna tsantsanta ibada zuwa gare shi, suna ya Allah ka tseratar da mu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya Allah fitar da mu. Falamma najahum ila albarri, amma yayin da Allah ya tseratar da su, ya fitar da su daga wannan bala'i, ya dawo da su kan tsandauri, yanzu sun yi firi, idahum yushrikun, sai kuma kaga sun ƙara koma sun ci gaba da shirka. To wannan sai ya zama gargaɗi da jan hankali ga mabiya wa'annan mutane. Ku gane cewa su ma waɗanda kuke tunanin in kun shiga bala'in su za ku kira, su ma gashi Allah suke kira, gashi hasbunallahu wa ni'mal wakil suke cewa a dinga karantawa. Gashi mai kawo agaji Allah ne, ba Shehu bane. Ashe halarar Shehu ba za ta yi ba, ashe himmar Shehu ba za ta yi ba. Wannan gyara kayanka ne, gyara kayanka ne, kuma gargaɗi ne Allah i gare ku, ku hankalta. Idan akwai wanda himmar Shehu za ta taimakawa a cikin muridai, wannan bawan Allah su ne 'yan kan gaba, ba kai da kake ɗan kuci ba mu a ciki ba. Manyan hadiman halara kaga yadda hali ya karke da su, himmar bata zo ba, Shehun bai zo ba, agajin bai zo ba, an koma gurin Allah. To kar a yi maka fafa lolo, kar a yi maka wasa da imani, da a yi maka wasa da addini. Ku ji tsoron Allah, ku daina tura kanku cikin halaka da gangan. Ku dawo ku riƙe Allah, ku dawo ku bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine mafita gare ku, wannan shine mafita gare ku. Wannan abu da ifaru ya zama izina, ya zama darasi ga duk wanda Allah ya nufe shi da shari'a da hankalta zai gane yanzu. Tun da aka koma ana kiran Allah, Allah ka fitar, hasbunallahu wa ni'mal wakil, an tabbatar maka da cewa duk wasu ababe da aka dinga gaya maka kenan a baya duk ƙarya ne. Ba wani wanda muka ji ya fito ya ce a dinga kiran fanadi ayat Tijani, yanzu ta kare, babu ita. Ya himmata shehi, babu ita. Sai wa? Sai hasbunallahu wa ni'mal wakil. To haka lamarin yake ko da yaushe. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Allah kullun shi ke komai, ba wani shehi da yake taya shi aiki. Liman sha'a minkum an yastaqim, liman sha'a minkum an yastaqim. Ga wanda yake so a cikin ku, dama ta zo masa da zai gane gaskiya ibita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu ga baki ɗaya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.